Abin da za a yi a rayuwa in na zalunci ne sai ya bayyana. Jama'a, ina so ku taimaka ku yi mun sharing dan Allah dan Annabi. Ba din komai ba. Kowa ya san abin da gwamnan Borno yake yi yanzu, Professor Babagana Umara Zulum. Yana rusar da gidaje, ya ce ana so a faɗaɗa airport, ana so a gyara international airport a jihar Borno. Ba din komai za a gyara international airport ba, ba din ci gaban jihar Borno ba, ba din karuwan al'umman jihar Borno ba, sai din kulle-kulle daga shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da Vice President Kashin Shatima, sai kuma Professor Babagana Umara Zulum da yana mara musu baya. Jama'a, ana so a gyara international airport ne a jihar Borno saboda Faransa. Kowa ya san abin da shugaban Nijar ya faɗi, ya ce Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karɓa kuɗi a wurin shugaban Faransa, za su haɗa kai, ana so a ba Faransa wani ɓangare a jihar Borno. Shine yanzu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, Vice President Kashin Shatima, Professor Babagana Umara Zulum sun haɗa kai, sun yi maganar sirri. To ya za a yi? Ina so a gyara muku airport naku na jihar Borno, a faɗaɗa, saboda Faransa za ta ringa ɗauko wasu abubuwan ta da jirage, za ta ringa soka a jihar Borno. Daga nan in ta soka a jihar Borno, za ta ringa sarrafa abubuwanta duk yanda take so, saboda su Chadi, Cameroon, Niger sun ƙi ba ma Faransa goyon baya, yanzu sun janye daga ƙarƙashinta. To bari a haɗa kai da Najeriya a yake wa'annan guri. Insha Allahu rabbana, ƙarya kuke, wallahi tallahi. Tinubu, Shatima, Baba Gana Umara Zulum, ƙarya kuke, asirin ku ya fito fili. Ni da a yanzu a haka na ko a shekaru ina da kankancin shekaru, saboda ko shekara 30 ban kai ba, amma akwai kwanya, akwai kwanya, akwai lissafi. Wallahi tallahi mun gama buga lissafi. Wannan shine mafita, wallahi mafita ɗaya na jama'a, mu tashi akan wannan magana ca mu nuna wa duniya mun gane abin da ke tafiya. Ba za mu amince da wannan zalunci ba. A.